Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne wanda muke ɗauko al'amura waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye, kuma muke warware zare da aba tare da ɗauko masana ko gayyato masana cikin wannan shiri domin yin fashin baƙi har ma da samar da hanyoyi domin samun mafitar al'umma baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, a makonni 2 da suka shuɗe mun tattauna da Ambasada Muktar Gashash, wanda yake ƙwararre ne masani kuma wanda yake fafutuka don ganin an samu mafita ta yadda al'umma ke gudanar da rayuwa, musamman idan wani abu na ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Kamar yadda kuka sani kuma, a wancan shiri mun yi shimfiɗa a wato inda za mu muka yi 'yar matashiya a cikin wannan shiri. Ba wani abu ba ne illa batu na shaye-shaye wanda ya damu al'umma ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokaci. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, zan bar ku da shi domin ya yi sallama a gare ku. Ambasada dai ba baƙon ku ba ne, dan haka sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. A shirin da muka yi gabatar tare da kai, mun yi ko in ce ka fara shimfiɗa akan yadda shaye-shaye yake yawaita musamman a tsakanin matasa, ƙananan yara har ma da mata. A dunƙule, kafin mu kai ga samun mafita, shin me yake kai matasa ko yara ƙanana tsunduma waccan ɗabi'a ta shaye-shaye?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai a fahimta ta kullum ina faɗa cewar na farko sakaci na iyaye da rashin tarbiyya ga 'ya'yansu shine Ummul aba'isu da yara suke zuwa su faɗa wannan harka ta shaye-shaye, da rashin take responsibility, ma'ana ɗaukan nauyi na amana da Allah ya ba iyaye akan 'ya'yansu. Domin za ka ga iyaye yara suna yin abu ba su damu da su ba, suna yin abubuwa kala-kala, ko wajen fita yawo ko waɗanda suke mu'amala da su, ba wanda yake sa baki, ba wanda yake dubawa da wa suke mu'amala kuma me dalilin mu'amalar. Kaga wannan sakaci ne na iyaye. Misali yanzu za ga yaro ɗan shekara 15 sai a ga yana mu'amala da wani shekararsa 20 ko 20 da wani, ba sa'ansa ba ne. Ba dalilin da za ka bar su su yi wannan mu'amala a tsakaninsu ba tare da ba ɗan uwansa ba, ba komai nasa ba. Kamar yadda kuma kullum muke faɗa, shi yaro duk sanda ya taso yana rayuwarsa tun daga sanda aka haife shi har ya kai kusan shekara 18 a raye, za ka ga wato kwaikwayo yake yi na abin da ake yi, ba wai abin da ake gaya masa da baki ya yi ba. Ma'ana ya fi kwafiyin rayuwar mutane da yake gani yau da gobe akan faɗa da iyaye suke masa ko 'yan uwa suke masa.
Tunaninsa bai kai a faɗa masa magana ya nazari akan ta ya aiwatar da abu ba.
Ba zai iya yi ba, sai dai ya kwaikwaya. To kaga kuma daga 18 har zuwa shekara 20 da wani abu muna kiransa dangerous age. Shi kuma duk abin da ya kama yi a lokacin zai wahala ya daina yinsa. To saboda haka sakaci ne na iyaye da rashin sa ido akan 'ya'ya suke zuwa suke faɗawa irin wannan harkoki na shaye-shaye.
To, idan muka duba za mu ga cewar waɗannan kayan maye mafi yawa shigo da su ake yi, kuma waɗanda suke shigo da su siyar da su suke yi. Ana gani waɗansu ma a cikin unguwanni. Ba ka tunanin akwai ko sakaci na al'ummar unguwa wajen ganin sun bar mutane suna mu'amala ko kuma siye da siyar da kayan maye a cikin unguwanni, ko kuma an san su a yi shiru?
Ƙwarai da gaske, sakaci dama ai na mutanen unguwa ne. Saboda kamar yadda na sha faɗa, duk wanda yake sai da ƙwaya a unguwar ai an san shi, ko mutanen unguwar suna kallon sa yana ɓata 'ya'yansu, amma sun ƙi su yi masa komai, sun ƙi su ce komai.
Saboda me?
Maybe tsoronsa suke yi.
Na'am.
To in ba tsoronsa kake ba, ya mutum yana zaune a unguwarku yana ɓata rayuwar 'ya'yanku, kuna kallonsa, ba za ku sa a kama shi ba ko ku ku kama shi ku kai shi ga hukuma? Ai ba laifi ba ne. Kowane ɗan adam da kake ganin sa a wannan rayuwar tamu ai ɗan sanda ne. Duk ɗan ƙasa na gari shi ma police ne, ba sai ka sa uniform ba. Bature na cewa security is a collective responsibility. Aikin tsaro na kowa da kowa ne. Saboda haka baya da za ku zauna a unguwa ku ga wani yana sayar da ƙwaya yana lalata muku 'ya'ya, ku yi shiru ku ƙyale shi yana ci gaba da lalata 'ya'yan mutane, babu dalili. Amma kamar na gaya maka, duk unguwar da ka je, 'yan unguwar sun san wanda suke sayar da ƙwaya unguwar, wallahi sun sani.
To, yanzu misali waɗansu za ka ga ƙorafin da ake ba mamaki idan har suka je suka yi wannan ƙorafi, ko a je a yi beli, ka ga mutum ya dawo, ƙila ya farwa waɗanda suka je suka kai koken ko kuma wani abu dai mafi wato daga baya ya biyo baya daga waɗanda aka je aka kai kokensu zuwa ga hukumar 'yan sanda ko kuma waɗansu hukuma waɗanda suke da alhakin haka. Baka tunanin akwai tsoron wannan na ganin cewar idan aka yi baya aka kama sun za a iya ba da belinsa su dawo kuma su iya ɗaukar wani mataki ga mutanen da suka je suka kai ƙorafi a kansu?
Mutanen ne ba sa bibiya. Wanda suka daure suka kama ɗan ƙwayar mai sai da ƙwayar suka kai shi police station, ai kamata ya su bi shi har su ga hukuncin da za a yi masa. A sai zaɓe kawai za a ce ku jefa ƙuri'a, ku raka akwati, ku yi waye, ku yi waye, ko ba ka suke cewa ba?
Eh,
A to shi ma wanda kuka kama yana sayar da 'ya'yan ku ƙwaya, ku kai shi police station, ku jira a caje shi su kotu, ku je ku jira ku ga hukuncin da alƙali zai masa. Amma dama an ka sake saka, wata ma ba za a kai shi police station nan ba. Ka fahimce na yi?
Eh.
Shi ma an kuka je sai ku jira ku ga har an masa hukunci. Abin da ya kamata kenan.
To, idan ban manta ba ko wato yadda dai yake a doka, ita wannan sana'a ko kuma wannan laifi na aikata wato siye ko kuma safarar miyagun ƙwayoyi laifi ne wanda za a iya ba da belin mutum ko da a kotu ne. Baka tunanin wato gwamnati za ta iya yin wata doka ko kuma sakacin doka ne ya sa har ake ci gaba da wannan aiki a cikin al'umma?
Wato ita gwamnatin Najeriya, mu faɗa kan mu gaskiya, ba su shirya yaƙi da wannan ƙwayar ba. Magana ta Allah.
Saboda me?
Yawwa. Saboda yau duniya duka da ka ganta, duk ƙasar da ka ɗau ƙwaya ka kai musu, wallahi kashe ka za su yi. Amma mu Najeriya, har yanzu a dokar Najeriya, mai sai da ƙwayoyi za a iya ba da belinsa in an je kotu. It's a bailable offense. Shi yasa masu kawo ƙwayoyin da masu sayarwar ba sa da wani tsoro na a kama su ko a yi musu wani abu. Wahalarsa a police station ko hukumomi irin NDLEA, a kama su a nan a tsare, amma ran da duka kai su kotu rana za su fita, za su ɗau lauyoyinsu su zo a ba da belinsa su kama gabansu. Sau da haka idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi tana fighting drugs, sai ta canja laws ɗin, ta canja dokar. Mu ma mu ce duk wanda ya kawo ƙwaya ƙasar mu muka kama shi, kashe shi za mu yi.
Kana ganin zai yiwu?
A to duniya waɗancan duniyoyin da suka yi wasu mutane daban, su Malaysia, su Indonesia, duk wannan ƙasashen da kake gani a bizar su ma a rubuce sun rubuta in ka zo mana da ƙwaya kashe ka za mu yi. Saboda haka Najeriya ma ta yi wannan dokar, duk wanda aka kama yana sai da ƙwaya a Najeriya a kashe shi. To shi ma ba kashe mutane yake ba, daidai yake da hukuncin kisa. Saboda wanda aka ba ƙwaya ya sha ya lalata masa rayuwa, shi ma ya kashe shi. Saboda haka ya kamata gwamnati ta yi doka, idan an kama mutum yana sai da ƙwaya a kashe shi kurin, ba wata magana bayan wannan. Idan ma ita federal government ba za ta iya ba, mu nan jihar Kano muna kira da gwamnan jihar Kano da 'yan majalisun jihar Kano, lallai su yi mana doka wadda ake kira state law, duk wanda muka kama da ƙwaya a Kano a kashe shi kawai, sai mu samu sauƙi, sai kaga an daina sai da ƙwayar. Amma in ba wannan kai ba, ba za a daina yi ba wallahi.
To, gashi misali yanzu kana maganar a yi doka, ga kuma waɗancan mutane, kana ganin za a iya samun goyon baya daga al'umma kenan ko kuma su za su tashi tsaye ko kuma su kira a yi?
To Yanzu a kanan nan duk gidan 1000 in ka lissafa 900 da ɗan ƙwaya ciki, sai mutanen gari su ce ba su yadda ba, ko baka gane ba? Duk gidan da ka je yanzu in akwai mutum 10 a gidan, sai ka samu biyu ko uku suna shan ƙwaya a nan garin Kano. Duk gidan na baka famo ka je ka bincika, ɗaya ɗaya ne wallahi ba ka samu ba. To ga masifa ƙarewa, yanzu matan aure ma shan ƙwaya suke.
Matan aure?
Ƙwarai da gaske. Matan aure a gidajen mazan zama ƙwaya suke sha. To me za su haifa kenan? Ai masifa ce. A zo a yi doka kawai, wanda aka kama yana sayar da mutane ƙwaya kawai a kashe shi. Ba wata shari'a da za a yi, kawai a kashe shi. Shi ma kashe mutane yake.
To kuma zartar da hukuncin fa?
Shine na ce maka, ai idan ka ji ana cewa ba za a iya yi ba, ai ba a yi ba ne.
In dai an yi zai yi.
A yi dokar mana. Akwai abin da ya matsa mutane yanzu a nan ƙasar irin wannan ƙwayar, particularly mu a nan arewa. Ai ba wani babban bala'i da muke ciki irin wannan shaye-shayen. Duk wannan fa laifuffukan da ana aikatawa fa, billahi lazi duk sai an sha ƙwaya ake yi. Da kashe mutane, da kidnapping, da fyaɗe, da duk ƙwaya ce.
Mutum a hankalinsa ba zai ba.
Wallahi ba zai ba. Yanzu mai hankali shekararsa 70 a duniya zai je ya nemi yarinya ya shekara 4? Mutum da hankalinsa za a kwantar da mutum ya yanka shi? Ni da kai za mu yanka ko kaza? Ni ko kaza ba zan iya yanka ba. Ƙwaya ce alaji. Duk abin da ka gani wannan shaye-shaye shi ya contributing 90%. Kuma in gwamnati is serious, kamar yadda muka faɗa, su yi doka, yi doka, amma ba a ce wai mai sai da ƙwaya wai bailable offense ba. No, no, ba a ɗauko hanya ba gaskiya.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo daga nan mujallar Matashiya, inda muke tattauna da Ambasada Muktar Gashash, wanda muke tattauna akan al'amari na ƙwaya ko kuma na shaye-shaye wanda yake damun al'umma musamman a wannan lokaci. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road, A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je sashen mu na talla, kana magana akan cewar matan aure ma na shan ƙwaya da sauransu. To idan muka ɗauka muka duba zamani a yanzu, za ka ga cewar masu wato ana iya amfani da waɗansu kayan mayen, ana iya siya da kuɗi, waɗansu kuma wato abubuwa ne waɗanda ake iya amfani da su na yau da kullum, ake bi da su ta wata hanyar wajen yin mayan. Ya kake gani za a iya magance irin wancan hanyar ita kuma?
Ai shi ne dai magana guda ɗaya. Farko, gwamnati ita ce uwar kowa, ta yi doka. Ta yi doka wanda tunda harkar ƙwayoyin nan kashi-kashi ce. Ko akwai wanda su suke kawowa.
Na'am.
Akwai diloli ƙanana masu karɓa kuma su sayar. Har ta kai kan mai sha ko da masu rarrabawa. Ita gwamnati ita ce alhakin yin doka yake kanta. Sai ta yi doka mai tsauri kamar yadda na faɗa maka.
Na'am.
Idan muka kama ka kana sayarwa da mutane ƙwaya, to za mu yi hukuncin kisa ne a kanka. To ina tabbatar maka mai sha sai ya fara shiga hankalinsa. Wanda ake aike a ce in kai sai ya shiga hankalinsa saboda ya ga an yi wa wani.
To su kuma waɗancan da za su iya bin wata hanya ko kuma suke bin wata hanyar a yanzu ma misali, wadda ba ƙwayar ba ce, ƙila abu ne da ake amfani da shi na yau da kullum ko abin da ya shafi ci ko sha ko wani abu, a bi da shi ta wata hanyar wajen saka mayan.
Wajen saka maye.
Su kuma ifa.
Eh, to ai kaga su wannan ba sayarwa suke ba. Su ai sha suke yi.
Eh.
Ko?
Eh.
To su ma dokar su daban. Amma yanzu ka buɗe ɗakin ka shiga ka sha, ai ba wanda ya ga ka sha. Ai ba a san ka sha ba. Har sai in ka fito waje ka aikata wani abu, shine za a gane cewa wannan a cikin maye yake. To kai ma akwai hukuncin ka yi.
Kamata ya shi ma a yi doka mai tsauri kenan.
Za a samu. Idan aka yi waccan dokar, waɗannan ma za ka ga tasu dokar. Za ka ga irin tasu wadda za a yi musu. Amma waccan babbar ita ce za ta yi maganin waɗannan duk ƙananan abubuwan da kake gani.
Wato idan aka yi waccan babbar, in na fuskance ka, ƙananan ma sai sun ragu.
Ƙwarai da gaske. Ai daga yanzu a ce maka kamar shugaban ƙasa ko gwamna ya fito ya ce mun yi doka a jihar Kano ko mun yi doka a Najeriya, duk mutumin da muka sake kama da ƙwaya hukuncin kisa ne a kansa. A ji kamar wancan satin an harba mutum 50. Ai kowa sai ya nutsu. Ai kyala mutane aka yi dama suke abin da suka ga dama. Ai shegantaka ce. Shegantaka ce. Yanzu baka ganin mutane ne ma sai suke tallan magani? Kai ba pharmacist ba. Kai ba kai karatun sai da magani ba. Amma ya zama kamar gyaɗa, sai da magani sai da gyaɗa ne. Kawai sai ga mutum ya ɗauko abu a kwando, shi ma tallan magani yake yi. Bai makaranta ba, bai san ma me yake sayarwa ba. To ai kaga duk rashin doka ne da sakaci na gwamnati. Tunda akwai waɗanda aka kashe wa kuɗi ko suka kashe wa kansu kuɗi suka yi wancan karatun. Ko likita a asibiti ai ba pharmacist ba ne shi, shi dakta ne. Me yin wannan maganin ai daban yake, su ne pharmacist. To don me kuma wani haka kawai shi bai karatun wannan ba sai zai kama sayarwa? Kaga ai sakaci ne na gwamnati da I don't care attitude irin nata. Amma an ta farka daga bacci ta ce za ta gyara, kowa zai karɓa. Kowa is a topic of the day yanzu, abin da ya damu kowa kenan, wannan maganar shaye-shayen.
To yanzu ta ina za a fara? Ta yin dokar ko kuma a'a ta kama waɗanda suke yi da wannan?
Ai sai ka yi doka tukunna. Ai doka ita ce farko. Kamar yadda na gaya maka, gwamnati ita za ta yi doka ta farko. Idan federal government ba za ta yi ba, mu kamar yadda na ce maka muna kira ga gwamnan jihar Kano ya gaya wa 'yan majalisar Kano lallai su yi mana doka, state law, akan ƙwaya. Duk wanda muka kama a jihar Kano ya kawo ƙwaya ina sayarwa da 'ya'yan mutane, hukuncin kisa ne a kansa. Kar ya sassauta gwamna akan wannan. Kar wani ya zo ya gaya mar wai a ɗaura mutane shekara 10 ko shekara 15 ko shekara 20, babu wannan maganar. Kashe mutane suke yi su ma. Duk wanda aka kama da ƙwaya a Kano kawai a kashe shi. Shine za mu zama lafiya.
To
Amma yau shekara nawa ake yin wannan maganganun? Kullum duk gwamnatin da ta zo magana take akan shaye-shaye, mai ta yi? Sun kasa yin komai.
yanzu misali ga yadda ake matakin da ake a yanzu. Akwai waɗanda suke cikin irin waɗannan, waɗansu ma sun kai ga yin hauka misali, hankalinsu ya gushe.
Su kuma wace hanya kake gani za a bi wajen ganin an dawo da su, an ja su a jiki har su zamto suna yi wa al'umma amfani, su amfanar da kansu sannan kuma su amfanar da al'umma?
Akwai abubuwa da gwamnati suke tanada kamar reformatory school. To na gwamnatin ina ganin kaɗan suka yi, ya kamata 'yan kasuwa ma su shigo ciki su buɗe irin wannan makarantu wanda za su dinga taimakawa wajen gyara rayuwar waɗanda ta gurɓata. To dole sai an buɗe, kamar yadda ake buɗe private schools ɗin nan da private hospital, dole a zo a buɗe private reformatory schools wanda za a dinga ɗebo waɗannan yara ana kai su ana rehabilitating nasu. Ba mu da su da yawa a nan. Ina jin muna da wata makaranta ta gwamnati a Kiru, an ce ana yi a asibitin Malam Aminu Kano, shi ma na kuɗi ne. To ya kamata 'yan kasuwa wanda suka ga za su iya su bar su shigo su buɗe don a samu. Dan yanzu ka je Sabon Gari nan sai ka tadda yaro tsakanin mace da namiji, sai ka ga 100, 200 duk sun haukace saboda shaye-shaye. To in ka ɗebo su, ina za ka yi su? Ka fahimce na yi. Amma 'ya'yan gwamnati ne, tunda iyayensu sun haƙura da su. Da gwamnati tana da irin wannan gwamnati sai ta ajiye su a yi reviving rayuwarsu da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata.
To su kuma al'umma wace rawa kake gani za su iya takawa?
Su al'umma rawar da za su taka shine su tsaya tsayin daka. Ni abin yana bani mamaki. Ya kamata jama'ar da ake mata illa da wannan harkar shaye-shayen, ya kamata a ce a fito a yi zanga-zanga ta lumana. Duk Kano ɗin nan mu rufe kasuwanni, mu rufe komai rana ɗaya, mu haƙura, mu fito mu tafi majalisar jihar Kano, mu taru, sifika ya fito, mu gaya masa, sifika, ƙwayan nan harkata ta ishe mu, ku yi mana doka, wanda aka kama da ƙwayan nan a kashe shi. Ya kamata mutane su fito su yi wannan, ba mu zauna muna ta zance ba. Kowa abu yana damunsa, kowa yana da ɗan ƙwayar a gidansa, amma sai surutu, sai abin da bai shafe mu mu je mu dinga shiga. A fito a yi wannan, lalle mahukunta su yi doka akan duk wanda ya kawo ƙwaya jihar Kano a kashe shi. Mu ba ma wani buƙata a ɗebo Najeriya, don wasu jihohin ba sa sha. Tunda duk harkar ƙwaya nan dai in ka ga mutum 100 a ciki, Bahaushe na ɗan arewa 95. Ni ban taɓa ganin ɗan wata ƙabila a Najeriya a buge ina faɗuwa ba. Ni wallahi ban taɓa gani ba, Allah ya sani. Duk inda ka ga ƙwayan nan ana sha, ko mace ko namiji, Bahaushe ne, Hausa, Fulani. To shikenan, komai mu ne kenan, mun kasa yau kanmu magani saboda mun zauna kara zuba, mu ba babba, ba wanda zai tsawatar, ba wanda zai ce a bari, ba wanda zai hango abin da bai kamata ba ya ce mu daina. Kowa zaman kansa yake kenan. Haka iyayenmu suka yi da kakanninmu? Ba haka suka yi ba. Iyayenmu runguma 'ya'ya suka yi, kowa nasu ne. Ciyayya ma suke ta abinci. Ka gane ciyayya abinci? Idan ka shiga cikin birni da dukka lungunan da kake gani, in magariba ta yi, duk wanda yake nan, elder da ya fi kowa shekaru, haka kowa zai ɗauko kwanukan abinci a tafi ƙofar gidansa. A nan za su yi magariba, su yi isha, su ci abinci tare. Da na je ina binciken me yasa aka yi wannan ciyayyar, wani dattijo ya ce, to ai ko na goye ya san yunwa. To babanka baya cin abinci sai babana ya zo. Ni da kai dole mai zumunci. Ɗaya kenan, su a junansu suke gane matsalarka da miyar gidanka. Da kana zuwa da nama, kwana biyu ba nama, sai a ce wani fa miyarsa ta canja, sai su haɗa wani abu su baka. Mace in ta shige aka ga ta ce yar waye, yar ta zama ka na bawa ne, sai ya ɗau nauyi a yi mata aure. Ko makarantu da aka shiga in those days, 90% wanda suka shiga makaranta ba da sunan iyayen suka shiga ba. Mutum ɗaya sai sa ku 60 ya ɗau nauyin ku. Kaciyan nan sai a muku ku 40 ku warke a gidan mutum. To tunda duk mun sauka daga layin iyayenmu da kakanninmu, shi yasa muka samu wannan matsalar da muke ciki yau.
Wato shi yasa ko da za a ga wani yana shan ƙwayar ma ba za a iya tsawatar
Ba ruwan wani da shi. To kai na nan kuma ba ruwanka da shi, zai koya wa ɗanka. Shi yasa iyayenmu a lokacin suka haɗe kan kowa, kowa nasa ne.
To amma wasu ai suna korafin idan suka tsawatar, iyayen wancan ba mamaki su zo su ce dan me a yanzu.
Shikenan, tun da rayuwa ta lalace ta zama haka, sai a yi mana wannan dokar.
Ita ce za ta maganin
Ita za ta yi maganin wannan, tunda mu mun kasa yi wa kanmu abin da zai amfane mu.
Na'am. To a gurguje saboda lokaci, ban san da me za ka rufe mana ba zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu a kan wannan batu misali. Wani kira ko shawara za ka ba al'umma dangane da wato yadda za a bi wannan hanya misali na ganin cewar an isar da wannan ƙuduri ga majalisa har ta zartar ko ta aiwatar da wannan ƙuduri da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya?
To ni kiran da zan yi na farko ga matasa, su nutsu, su dubi Allah, su daina shan ƙwaya.
Don lalata musu rayuwa za ta yi.
Hanya ɗan ƙwaya yana kallon mu kuwa.
Ba inda za ta je. To, ɗaya kenan, ai sako zai je mara.
To.
Na biyu, iyayen yara su sa ido akan 'ya'yansu. Ba wanda zai ma tarbiyyar ɗanka sai kai. Babu wanda zai ɗau ɗan wani ba, ina gaya maka, ya ma tarbiyya sai kai da ka haife shi. Abu na uku, mutanen unguwa su yadda su 'yan sanda ne, su yadda su immigration ne, su yadda su custom ne, su yadda su NDLEA ne, su yadda su sojoji ne. Security is a collective responsibility. Kowa sai ya yadda ma'aikacin tsaro ne shi, sannan za mu zama lafiya. A haɗa kai da jami'an tsaro, ba duba suke ba, labarin da za ka ba su da shi za su yi aiki. A yi aiki tare mai maganin wannan illar shaye-shaye da sai da miyagun ƙwayoyi a cikinmu. Kuma mu tsaya mu tsayin daka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin ƙungiyoyi da harkoki na jama'a. Lallai hukumomi su yi mana doka mai ƙarfi akan sai da ƙwaya, ko da iya jihar Kano ne. Wannan shine kirana.
To, ambasada, saboda lokaci a wannan gaba sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To jama'a, assalamu alaikum.
To.
Ina godiya.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, a wato shirin Ana Yi Da Kai kenan ku kalla. Ina muka tattauna da ambasada Muktar Gashash, wanda ya mana sharhi kuma da tare da samar da hanya ta mafita da maslaha a dangane da wannan al'amari da yake yawanci al'umma tuwa ƙwarya, batu ne dai na shaye-shaye. Kun ji irin shawarwarin da ya bayar na ganin cewar gwamnati ko kuma mutane su tunkari gwamnati da nufin cewar da a yi doka mai ƙarfi akan yadda ake yawan sayar da ƙwaya a cikin al'umma. Da fatan kun ji kuma za a yi amfani da wannan shawara. A madadin sa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Salam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba ba.
Matashiya.